Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na Mu Tattauna. To a yau a cikin shirin zamu kawo muku rahoto ne inda ɗaya daga cikin makarantu na Islamiyya da ke jihar Kaduna suka ainihin ƙaddamar da, za mu iya cewa, walima da kuma ainihin biki na yaye ɗalibansu kashi na bakwai. Salinga TV mun leƙa wannan guri domin mu gane mana irin abubuwan da ya wakana. A ko da zuwan Salinga TV mun iske akwai ainihin iyayen yara da kuma 'yan uwa musulmi daga kowane ɓangare waɗanda suka samu damar halartar wannan ainihin gagarumin yaye ɗalibai da wannan makaranta ta yi a ɗakin taro na musabaka da ke Kinkinau a cikin garin Kaduna. Za a ga ga mata nan, ga kuma maza nan, ga kuma yara nan, ga dai jama'a an cika wannan ɗaki. A lokacin nan kuma aka fara ainihin gayyato ɗalibai ɗaya bayan ɗaya, suna ainihin nuna ma iyayensu da kuma malamansu da kuma 'yan uwansu irin karatu wanda Allah ya hore musu suka ainihin koya a wannan makaranta mai albarka. Bari mu kawo muku kaɗan daga cikin karatuttuka da ainihin za mu iya cewa nau'i daban-daban na waɗanda suke gudanar da ko kuma gabatar da wannan walima na wannan sauka suka ainihin gabatar a wannan makaranta kamar haka.
وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين. يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
أمر الله بذلك في كتابه الكريم في آيات كثيرة، منها قوله سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. A ayoyi masu yawa, daga cikinsu faɗarsa maɗaukakin sarki: Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa, kuma ku yi biyayya ga iyayenku.
والباقيات الصالحات خير عند ربك.
وينظر الأعلى إلى أدناها.
والمؤمنون
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها.
فجعلنا
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
الإنسان ألزمناه طائره في عنقه.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
To bayan an gama wannan karatu, muka ware ɗaya daga cikin malamai, wato ma'ana shugaban wannan makaranta, Malam Jarumi, wanda aka fi sani shi da wannan suna kenan, domin mu ji yaya wannan makaranta take da kuma matsaloli da suke fuskanta a cikin wannan lokaci. Ga abin da Malam Jarumi yake gaya mana.
Sunana Abubakar Muhammad, an fi sani na da Malam Jarumi. Sannan ni ne shugaban makarantar Mus'ab bin Umair wanda take Kagoro by Alhaji Sani Bread. Sannan har ila yau tana da branch a Askolaye.
Layin Kaura Motors, wanda duka makarantun ne guda biyu yau Allah ya kaddara suke yin sauka.
A wata jiha kenan?
A nan cikin garin Kaduna, Kaduna South.
Jihar Kaduna, tarayyar Najeriya kenan.
Eh, Eh, Najeriya.
Haka. To wannan shine sauka na nawa na wannan makaranta?
Eh, wannan sauka da muke yi ita ce sauka ta bakwai a wannan makaranta.
Masha Allah.
Eh.
Babu shakka duk wanda ya ga taro zai yi mamakin wai taro ne na makarantar Islamiyya. Saboda mafi yawanci a gaskiya masu kallo za su tabbatar cewa ba cika taruwa kamar yadda aka ga wannan taruwa haka ba. Wani zai ɗauka biki ake yi, domin ga gurare nan duk a tsatsaye, mutane babu gurin zama da makamantansu. Menene ya sa ita wannan makaranta haka ta sami ziyartar iyaye da mutane haka da yawa?
Eh to gaskiya abu na farko dai daga Allah ne, wanda Allah kullum shi muke neman taimakon shi. Abu na biyu kuma shine daidai gwargwado muna iya yin mu wajen ganin yara sun samu karatu. In yi kira, wannan makarantar da duka aka ga wannan taron jama'a, makaranta ce da take haya take yi, ba wurin ta bane gaskiya.
Ba naku ne Duk wannan tarin al'umma.
Ba namu bane na dindindin. Kwarai da gaske.
Masu kallo, babu shakka duk wanda ya ji cewa wannan makaranta ga kuma irin mutanen da ganin idon ku dai kun ga dandazon mutane a wannan ɗakin taro da kuma wajen ɗakin taron, duk mahalarta wannan ainihin walima ne na wannan sauka. To amma abu mamaki cewa makarantar nan haya take a gidan wata mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda ake karantar da addini, ake tarbiyyantar da yara, a ce ba su da guri na dindindin, abin babu daɗin ji, kamar yadda mu ma bai mana daɗin ji ba a lokacin muke zantawa da malami. To mun sake komawa cikin ɗakin ainihin gabatar da wannan taro, inda a wannan lokaci ne aka ƙaddamar da neman taimako. Gidauniya ce aka buɗe domin ganin cewa a wannan rana, tun da al'ummar musulmi ne suke wannan guri kuma 'ya'yan musulman ne ake karantar da su, ya Allah ko za a samu dacewa. Lokaci ne na siyasa, ga zaɓe ya kusa karatowa, tunda an san 'yan siyasa dama da bugan ƙirji su ce mun yi kaza, mun yi kaza. To a wannan ɗakin taro akwai 'yan siyasa, musamman ma wakilai na masu neman kujeran gwamnatin jihar Kaduna, wato suna so su zama gwamna a wannan jiha. Waɗanda suke neman kujeran ba su zo da kansu ba, amma sun tura wakilai. Sannan kuma waɗansu 'yan siyasan masu neman kujerun sun zo wannan guri da kansu. Akwai kuma 'yan kasuwa masu kuɗi da ma'aikatan gwamnati duk a wannan ɗakin taro. Saboda haka bari mu ji wani irin gudunmawa za su bada. Na san mai kallo zai ci ba sallan ai tun yaushe ma na san wannan makaranta ta riga ta samu wannan tagomashi, an sai mata guri, babu shakka. Amma bari mu je mu ji wani irin gudunmawa aka samu domin ganin wannan makaranta ta samu ainihin guri nata na kanta na zama dindindin, domin ci gaba da ainihin karantar da 'ya'yanmu addini da kuma tarbiyyantar da su.
Gina da ɗan uwana, ni ɗan kasuwa ne, ban da rabi, a yi haƙuri, zan ba da gudunmawa 300,000.
Godiya ga Allah Madawakin Sarki wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a wannan lokaci domin taya ainihin wato 'yan uwa ɗalibanmu, ɗaliban makarantar Mus'ab bin Umair, wato murna na ainihin wato yayi wanda ake gudanar a gare su a yau. Ta ɗalibin ilimi, abokin ainihin waɗannan ɗalibai, insha Allah zan baiwa wannan makaranta taimako na ₦100,000.
Manyan maluma, iyaye, abokan.
Honorable Jami yana nan ba zan cika 50,000 ni ne zan bada insha Allah, ya zama 400,000 kenan. Da iyalina na ba da nawa gudunmawa 200,000.
Wannan ƙoƙari da ake yi, mai girma na takararmu Sardaunan Badarawa, Sardauna mai Allah, yana ƙara godiya, musamman yana jinjina mu shugabanni da wannan aiki da kuma ɗalibai da suka samu wannan shahada, da fatan Allah ya sa ya wannan albarka, Allah ya sa mu shiga aljanna baki ɗaya. Ba zai samu damar zuwa ba domin yana Abuja, yana cikin wasu ayyuka, amma mun barbazu domin wannan ayyuka. Da haka ya ba da taimako domin wannan aiki na addini na musulunci. Aikin shi ne wanda ya saba yi, wanda kuma yake yi, wanda kuma yake fata ya mutu a ciki. Zai ba da taimakon naira 300,000 wanda a taimaka domin a cigaba da wannan aiki. Mun gode kuma fatan Allah ya taimake mu. Ni ɗan ƙaramin DG na kamfe na ba naira 10,000 wanda zan bayar domin wannan taimako. Allah kuma ya taimake mu.
Turƙa shi masu kallo, kun dai ji irin gudunmawar da aka bayar, wanda yake an ci bakin ɗan takarar kujeran gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, inda aka ci bakinsa, aka ari bakinsa, aka ci masa albasa akan cewa zai ba da 1,000 har naira 400,000. Sannan kuma Alhaji Uba Sani, ko da ke malam na ce mishi ko shi ma wanda ya wakilce shi ya ce zai ba da 300,000. Masha Allah, abin ya yi kyau. Ana dai nema ne a sama ma wannan makaranta kuɗi ko kuma guri ginannen gida, a ce ga wannan guri ku zo ku karantar da 'ya'yanmu addini, ku karantar da su tarbiyya. To amma kun dije kunnuwanku, idanuwanku kuma ya gane muku gudunmuwar da aka bayar. Saura game sai mu ce to Allah, lamarin nan yana gare ka, ga dai wannan makaranta kuma ga 'ya'yanmu. Allah ka kawo mana gudunmawa daga gare ka inda wannan makaranta za ta sami ainihin gurin zama nata na kanta. Daga cikin bayanka da suka ba da gudunmawa ka dai gansu kuma ka san su kuma ka san ko su wane ne. To amma dai sun gaza saman ma wannan makaranta guri na kanta. To muna roƙon Allah, mun san ba za ka sako da kanka ba ya Allah, ba baya cikin sunnanka. To amma kai ka san yadda kake yi. Ga dai wannan makaranta tana ci gaba da miƙa ƙoƙon baranta gurinka ya Allah, ka taimaka ta samu wannan guri domin a ci gaba da karantar da 'ya'yanmu. Ita kuma wancan tsohuwa da take ba da haya, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Masu kallo, babu abin da ya fi tarbiyya daɗi, musamman ma aka ce 'ya'yanka sun tashi da tarbiyya kuma suna aiki da wannan tarbiyya da aka koyar da su. A cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing in channels mu da ke YouTube, ana sharing in videos ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.